جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma a wannan masallaci da an kai sani yi technical. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gabanmu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Muna roƙon Allah Ta'ala shi masa kuma da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su danne mai dasa, ya sa aljanna da su amma mu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul Ali Imran. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 103. A yau muna 25 ga watan Rabi'u Thani 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 10 2025, zama na 52 a wannan sura, zama na 10. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 104. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a karatunmu da ya gabata ya yi kira, ya yi umarni ga bayan Allah su tsarci Allah kuma su tsaya iyakar tsoron Allah, kar su mutu akan musulunci, kuma su yi riko da igiyar Allah, shine addinin Allah baki ɗaya. Kowa ya aje ra'ayi ya dawo akan abin da musulunci karantarwa a kai nai. Kada mu yi da'a da saurara mu arna da kasantarwa mu da mai da mu kahiri. Allah ya kare mu. To Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana har yau, al'umma ba ta zamo tana riƙe da addininta da karantarwar annabinta sai tare da karantarwa ana ba ta umarni da hani na Ubangiji Allah Ta'ala. Da zarar al'umma suka aje karantarwa da wa'azi, aka ja baki aka kame, duk taɓargaza da talallabiya da aka bari sai an dawo mata. Allah ya kare mu.
Allah ya ce waltakum minkum ummatun, lallai a samu wata al'umma daga cikin ku, gagarumar al'umma. Wannan al'umma ya da'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alheri, shine al-islam, musulunci, al-mustamilun ala jami'il khairi, musulunci ya haɗa dukkan alheri, duniyawi wa akhirawi, ya haɗa alherin duniya da na lahira. Ba wani abin da alheri na duniya da na lahira sai da musulunci karantar da shi, kuma ba wani sharri sai da musulunci hana al'umma ta yi. Wannan al'umma da su tsaya suna kiran mutane zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da abin da shari'a ta sani, dukkan abin da shari'a ke so. Babban umarnin da shari'a ta bayar shine bayu su bauta ma Allah, su kaɗaita Allah da bauta, da sauran umarnin da Allah yake bayarwa na yin sallah, azumi, zakka, hajji, da'a ga iyaye, kyautata mu abokan zama, duk umarnin da Allah da annabin sai yi. To lalle ku zama al'umma da ka kira mutane su bi umarnin da Allah ya musu da annabi ya musu, kuma waya na hauna anil munkar, su zama masu hani ga munkarin abu. Mafi girman abin da Allah ya hana shine yawa Allah shirka da sauran nau'ukan bata da bid'o'i da saɓan Allah, tun daga waɗanda ka kahirtarwa da waɗanda ba su kahirtawa, da haramun da makaruhi. Lalle a samu al'ummar da ka wannan aiki, suna ɗora mutane ga abin da Allah ke so, suna hana mutane ga abin da Allah baya so. Amma tunkaruhu shar'u shari'atu, abin da shari'a ta ƙiya. Ay ya'muruna nasa, kumarci mutane, wa yanhahum, ku hane su daga saba ma Allah. Ula'ikan nasu, waɗannan mutane, alladhina hum fihim adda'una, waɗanda cikin su an masu da'awa, al'amiruna nahuna, masu umarni da hani. Allah ce in ka gane su, humul muflihuna, su an masu babban rabo. Allah ka sa mu cikin su. Alfa'izuna, waɗanda suka ribanta. Malla ya ce wa min littab'idi, ita wannan min waltakum minkum, to wannan min littab'idi kenan wasu al'umma na za tsaya, ba duk kowa da kowa ba, domin horo da alheri da hani daga munkarin abu sai wanda suka san har alherin su suka su umarni gare, suka san munkari suka hanawa. Li'anna ma zikira, domin abin da an ka ambata na horo da alheri daga hana munkarin abu, fardul kifaya, farilla ta kifaya, in sun tsaya sun ɗauke ma wasu. La yalzama kullu ummati, bai lazim dukkan al'umma ba. Wala yaliqu bi kulli ahadin, bai dace ga kowa ba a ce mai horo da alheri na, kal jahili, kamar jahili a ce sai yayi. Wakilan suka ce a'a, za'ida, ita wannan min za'ida ta, ai litakunu ummatun, lalle a samu al'umma cikin ku. Allah ka ba mu ikon tsayuwa da abin da Allah ya ce. Allah ya ce
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam su zama masu horo da alkhairi da hani daga munkarin abu, sai Allah yake jan kunna mu hayyo kada mu bi waɗansu mutane da suka saba ma Allah, suka raba kawunan, suka bar addinin da Allah ya ba su bayan ga hujja gabansu. Waɗanda dalilin haka nan Allah ya musu kace da azaba Allah mai girma. Kada mu ma ba halaye irin su, mu ma Allah ya samar da mu da abin da samu su, Allah ya kare mu. Allah ce wala takunu kallazina tafarraqu, kada ka zama kamar suka rarraba addinin su, an dine mu ga addinin su. Allah ya hane mu ga rabuwa ga addini, yau mun rabu babu ko iyaka. Ba abin da ke raba al'umma ga addini sai bid'a. Duk da wani shi dan bid'a abin da ya gani don ya gadi bid'a gidansu sai ce kai ahli sunna kai kan raba kan mutane. Menene asali, bid'a ko sunna? Addini asali ne sunna, abin da annabi ya karantar da abin da annabi sahabban annabi suka rayu. Wanda ya zo da abin da ya saba mu annabi shi ya zo da bakon abu, kuma shi ne ya raba kan al'umma. Wanda ya ce a koma ma abin da annabi ya zo da shi shine asali, kuma shi ke kira zuwa ga a koma ma asalin da al'umma take.
Duk al'ummar da ta ce ba ta biyar sunan manzon Allah, kullum rikici da darga bai kare mata. Amma da ka ce za ka bidi'a, to kowane ɗan bidi'a sai ƙarƙarta shi. Sannan ita bidi'a tana haɓaka ne gwargwadon tattalin arziki da ci gaba da habara ta mutane. Amma shi addinin Allah babu ruwa ne da kuɗinka, babu ruwa ne, yadda yake haka yake. Ita sunna ba ta cewa don an samu kuɗi to yanzu an gane sallar ga a ɗan ƙara mata wani ko ana ƙarawa, za a yanta haka nan. Amma yanzu kayan kwashe-kwashen da ake yi, kalla duk wanda ada shekara 40 ko ma ƙasa ga haka a Sakkwato bai san ana gina kabari ba, ko ya gani? Amma yanzu an haukace, tun ana aza duwatsuna a kewaye da dutse ana gina, yanzu har da sai a faɗa ma Allah, Allah wane mu ya rasu dead kaza ga watan kaza, don haka manci bai zuwa. Ko shi duk wanda yanzu ga makabarta can ta giga abu ga da giga ne da waganan kahin kori waga tsohuwa Tudun Wada, duk kowayen suna nan ciki, faɗa mu wanda ka gani zuwa yana zuwa. To shin Allah haka sa ma alama kashe mance ko kowa? In ibada ta addini ne, me yasa ba mu iske iyayenmu daga kakanni na yi ba? Yanzu gina aka yi a ɗauko tsakuwa a sa. Uban ka ya gane addini ko uban ka ya san addini? Uban ka ya zaga abin da ya gada ga shari'a. To kaga tun daga kewayewa kuma kalla ha gani yanzu wasu su dan zagaye, wasu su yi gina, wasu su yi henti, wasu su sa alama, wasu rubuta hada sunan wanda ya rasu. Kowa da iya nashi, saboda ba addini ba ne. Allah ta'ala ya samu gane. Kamin shekara 20 da na ambata ko 30 zuwa sama, duk wanda an Sakwato ya san in an karasu rana ta uku illa iyaka kawai daga ran nan kowa bai dawowa. Amma yanzu da kuka ci gaba ga saɓon Allah, ga komawa baya ga bin sunan manzon Allah, yanzu rana ta uku haka ta kai ayo ayo aka karewa ai ta gayyata su ko ka san malamai billahi lazi kuraye na duk bid'ar da malamai suka riƙe ta bala wai bari gare ta saboda ci akai. Su ko sun gano in an ka taru ana ba su na sadaka, sai a ce ai san bai san uba ne, bai san uba ne addu'a, kai ka abunka addu'a. Duk malamin da ka zuwa yana jagorancin ayi wannan addu'a, a tambaya wa uba ne addu'a ta kwana 7, in uba na shiga 20 bai ba, ashe maki ubanka haki. Amma saboda kawai cuwa-cuwa ta malamai sun rude, duk rana aka ga malami na jijiba riga tana jan ƙasa ya matsu bai kai gauri ka a fara addu'a ba da shi ba, don akwai kaya. To addinin Allah shi yana nan yadda yake, amma da an koma bid'a to za a rabu. Sai ka ji an ka ce wai hanyoyin salihan bayi duk kowace kabir ɗai. Shi sa ɗari kun ga san akwai Shaziliya, akwai Ƙadiriya, akwai Naƙashabandiya, akwai Tijjaniya. Tijjaniya ɗin yanzu hawa uku. Akwai Tijjaniya wadda mun ka tashi mun ka iske kamin zokewar wanga mai kuru-kuru suna ne Inyas. Ita waccan Tijjaniya iyakarta a yi azkar, a yi wuridin juma'a, a yi mi, a yi mi, tana da sharruka da aƙidu cikinta, amma ba ta talla, ba ta haɗuwa ana rawa. Kuma har yanzu akwai masu irin wannan ɗariƙar. Sai waga tashi ta zo, wasu suka ce ma abin mi suka ce suna da sunan suka yi mata Faila, ta zo ta Ibrahim Inyas, shi ya kawo rawa da ƙare-ƙare da bibiyar titi da wane ne da wane ne. To yanzu ta yanzu shi ko an samu promotion, shi ko ga wani gausi can ya bayyana Nijar na Lokoko Mustapha, ya hadda waƙa ya kai murna murna Allah ya ba mu annabi Bahaushe, suka murna wai annabi Bahaushe ya ce shi an mujaddadin wanga, shi a Isa da ake jira, shi an mahadi, shi a komin da ya rage shi na da ga hinan ya taho, ƙarshen duniya ta taho. Kuma shi wani wuri ci ba kai na siffar Allah, wani wuri ba kai ne gausu na, wani wuri ba kai ne annabi na cikin Tijjaniyan na. Yanzu su ko yan faila ba su da shi ba, Shi ma bai da su. In ka jina waƙa yana kiran munkiri, to da su ma ba kuku ba. Ƙadiriyar ita ma haka take. Akwai ƙadiriya wadda Sakkwatawa ka yi ta da azkar ɗaya ne, ba wani taruwa ba komi. Nasir Kabara sai ɗauko ƙadiriya Samariya daga Iran, Iraki, ya zo ita Bagadaza, an ka ba ta kubba, ya kama yawo yana rabonta. Ita ko ita ka mundiri, ita ka kiɗi, ita ka rawa, ita ka adda azkarul anfas, ana tuma ka ga tsoho na tuma yana faɗuwa. Saboda mi? Ba gaskiya ta ba, kullum canji ta ka samu. Ɗane wanga da an haka yanka a gidan yari tsare, Abdul Jabbar, shi kuma sai ɗauko ƙadiriya amma Shi'a. Allah ta'ala ya samu gane. To ba abin da zai haɗa kan al'umma su komo tsintsiya maɗauraki ɗaya sai al'umma su dawo ga karantarwa annabinta. Kowa ya aje yaye-yaye. Mun yi ittifaƙi annabi na ƙwarai ne, babu musulmin da ka cewa ba na ƙwarai na ba, ko bai yadda ba gabaki gabaki da yana na ƙwarai na. Mun yadda Ƙur'ani saƙon Allah ne, mun yadda sahabban annabi na ƙwarai ne. To tunda mun yadda da annabi, mun yadda da Ƙur'ani, mun yadda sahabban annabi, mun yadda da tabi'ina, mun yadda tabi'i tabi'ina, inda rikici yake da darga aka samu jayayya bakin wuce waɗangana, ni ina da inkari ga malamanka, kana da inkari ga malamai na ko? To duk mu aje su, aje malamin ka, yan aje malami na, mu koma makaranta ta manzon Allah, mu sha madarar ta take tsakani da Allah.
Na'am.
Yasa mu ba mu da rigima da kowa, kowa ya aje, a aje kowa ya aje da suna da laƙabi da izala da salafiya da komai aka ce kowa ya aje, ɗariƙa kowa ya aje, amma a dawo nassin Qur'ani da sunnan manzon Allah da abin da sahabbai suka rayu aka suka sanar Qur'ani da shiya da tabi'i da tabi'i tabi'i da wallahi mun gamsu.
Na'am.
Ba mu da inkari, ba mu da ja, ba kowa ya dawo nan. Kuma haka za a yi a haɗa kan al'umma. Duk wanda ya gaya ma za a haɗa kan al'umma ba da haɗa kan al'umma haka ba, zai a taru dai aishan shayi a waje. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce kada ku kasance kamar suka raba addinin su, ikhtalafu, suka yi saɓani fihi min ba'di ma ja'amul bayyina, bayan hujjoji sun zo musu, wahum yahudu da nasara, su ne Yahudawa da nasara. Wa ula'ika lahum azabun azim. Allah ya ce waɗanda suna da azaba mai girma, Allah shi kare mu. Allah ya ce
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين سودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana waɗanda suka kafirci suka raba addinin suna da azaba mai girma. Sai ya ce Allah yake gaya mana nan da azaba za ta abku, Allah ya ce yawma tabyadul wujuhu, sanda zukatan huskokin wasu bayan Allah suna ƙyalƙyali da annashawa da haske don kwanciyar hankali da daɗin rai. Ko duniya haka fuskar mutum kamar madibi, ka san daɗin rai ya bi yawa. Amma in ga fuskar mutum ta muƙe abin nan kam ɗarira ta yi tukun tukun kamar an watsa mai habdi ga huska, ka san ba sai an faɗa maka ba, akwai damuwa wallahi, takuri ake. Wata suwaddul wujuhu, wasu kuwa ke tana baki kirin yawmal qiyama, shine yinin qiyama. Fa amma allazina swaddat wujuhuhum, amma waɗanda wasu suna baki kirin, wa humul kafiru, su ne kahiri, Allah ya kare mu. Fa yalqauna fi nari, za a jefa su cikin wuta, wa yuqalu lahum tawbihan, za a gaya musu bisa ga kyace, aka fartun ba da imanikum, ku ne ku kafirce bayan kun imani, kun ji saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani, kuka ce a ku saƙon Musa ya ishe ku, ba kun bin manzon Allah. Yawmal mithaqi, ranar saƙo alƙawali. Wal imanu li yahudi Musa, yau Yahudawa sun imani da Annabi Musa alaihi salam, wan nasara bi Isa, su ko nasara sun imani da Annabi Isa alaihi salam. Dalilin kafirce manzon Allah da kuka yi duka ya rusa imaninku. Don haka Allah ce fazuqul azaba, ku ɗanɗani azabar aikin da kun ka aikata, bai ma kuntum takfuruna, dan kun zo kuna kafirce ma Allah, ba ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba.
Allah ta'ala ka shirya da mu. Allah ya ce:
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana huskoki biyu na a kiyama, wasu masu horar huska, wasu masu baka huska. Kuma ya gaya mana sakamako makomar waɗanda ada baka huska. Sai Allah yake gaya mana su ko makomar masu horar huska. Allah ka sa mu cikin ta. Allah ce: wa amman ladhina ibdat wujuhuhum, amma waɗanda su suka haske suna kyalkyali da annashawa, wa humul mu'minu, su ne masu imani, alladhina amanu bi kulli ma jaa bihi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, su ne suka yi imani da dukkan abin da manzon Allah ya zo da shi. Ya fa fi rahmatillahi, suna cikin rahama Allah, jannati ya aljannati, Allah ka sa mu cikin ta. Bayan sun shiga, Allah ya ba su wata bashara mai natsuwa. Allah ce hum fiya khalidun, in sun shiga sun dawama. Ba ni'imar duniya ta ba, tashin hankali. Duk waɗanda da kaga ana gabas ana yamma, an gaya ma 'yan kwanukan mulkin ka sun yi kusan karewa. Don haka babu zama lahiya, kullum mitin aka yi, a kama gabas a kama yamma, a barke nan nan ta garu nan ta walwale. Ana wai 'yan kwanukan gadon Allah su dan karu. Allah, duk wanda bai da niyyar gyara, kada Allah ya kara mai kwana ko guda. Allah, masu son gyara ƙasar ga a dawo akan gaskiya da turba ta alkhairi, taimaka ma talakawa. In suna cikin siyasa, Allah ka ba su sa'a. In ba su cikin siyasa, Allah ka kada wanda a sama ka aza su. Allah ya kawo mana wanda talakawa za su samu kwanci hankali da natso da kwanci zama lahiya. Allah ya ce su za su zama a cikinta. Fa ma'ar wata dawamun fil janna, a sanar da su suna dawama cikin aljanna, za a zauna dindindin. An amamin dukuliha, ya yi zama ni'ima daga shigarta. Don in an shiga, wani da ya samu ni'ima ita jami tashi hankali. Ko duniya ka saba da kashin kuɗi 50,000 ba komai na ba gare ka ga yini, sai ka dawo ₦500 na buwa ya ka ga sati, tashi hankali ya same ka. Kuma wannan lokaci ka tawa kake, wallahi kuɗin kowa sun ka shiga gare ka, sai dai Allah ya isa, saboda ka saba da jin daɗi. Yasa malamai ka inkarin jin daɗi da yawa ko halanna. In ka saba da jin daɗi ko na halan ne, kullum sai da kaza da farfesu na hanji da nami da nami kaka cin abinci, to ran da halal ta tsaya babu na halal, to haramun ɗin kwata bai suka ce to wallahi dai ko da shi wannan sai mun ci. Allah ka sauƙa mana. Summa aqaba ala talbisatil ahlul kitab, sannan Allah yake baiwa da ta'qibuka akan rikice-rikicen da ahlul kitab suka kawo, wal ajwabati da ba da ansa anha akan ta bima ya ati ga abin da ke zuwa. Faqala, Allah ya ce:
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعباد وما الله يريد ظلما للعالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu bayan Allah tsare-tsaren ga daga Allah suke, kuma Allah ya ɗora su ne akan adalci. Kowa gani wuta ayyuka ne suka jahe shiga wuta, kowa gani aljanna rahama Allah ta taimaka mai faɗa cikin. Allah ka ba mu aljannarka. Tilkal mazkuratu, waɗancan abin da aka ambata, ayatullahi, ayoyin Allah ne. Min kauniha fadahat ahlul kitabi, na kasance sun kunyata da ahlul kitabi alladhina aradu an yalbisu, wa suka son su cuɗanya alal mu'mini ga masu imani dinin addinin su, su likitar da shi a rasa gane gaskiya. Fa bayyana ha, mun bayyana mu al'umma ga gaskiya addini yadda yake. Allah ce da taluha alayka bil haqq, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna gaya ma wannan saƙon Allah da gaske ba Qur'ani kayan Allah ne. Wa mallahu yuridu zulma lil alamin, Allah bai ne zalunta ga bayi. Abinda ka aikata shine annaka bi an yadkhuluhum bi ghairi jurmin, Allah bai shigar da mutane wuta ba da lahi ba. In ka ga mutum wuta kaka ga mu kawo ka, a'a, in ba ka gane ba, in ka gane aiki ne kashi. Huna wannan aya mutum tana ɗauke fil ma'ana inda Allah ka ce wa ammal ladhina sudat wujuhuhum, wa'anda su suka baki, Allah ya gaya ma muka masu bakin huska, su ne ba su yi aiki da Allah da ayoyin Allah ba. Shi kuma Allah yana aza kowa ga aikin da yake biya ne. Allah ka ba mu iko ayyukan ƙwarai. Allah ya ce:
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana ma bayan Allah Ubangiji Allah da ayyukansa don bayan su ƙara girmama Allah. Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fi ard. Allah ɗai adda dukkan abin da ke cikin samai da ƙasai. Komi a cikin Allah na shi kaɗai, bai yi tarayya su da kowa ba. Malkan mallakan Allah na wa khalqan halitta Allah na wa abidan bayan Allah ne. Wa ilallahi turja'ul umur, ga Allah za a mai da al'amurra, tasirul umur. Fa kullu shay'in mulkahu, komi mallaka Allah na. Fala yumkinu an yansiba ilayhi zulma, mai hakan ga mai wanga matsayi bai koyewa a jingida mai zalunci, don bai da wata buƙata da ka ganin akan wannan zai yi zalunci da babakere. Illa annahu yantaqimu bil adal, sai dai Allah yana yin uquba na da adalci. Kai ba daidai ba, bari a sakan kama da abin da ka aikata. Allah ka ba mu ikon ayyukan ƙwarai. Allah ya ce
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake yabo ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam saboda tsayuwarta da wasu ayyuka kyawawa da Allah ke so bai su tsaye a kai ne. Allah ya yaba ma wannan al'umma. Allah ka sa wannan yabon namu mu ci gaba da riko da shiya da kan bai ne kuma ci unhwanin wannan zaman mu haka. Allah ya ce kuntum ya ummatu Muhammad, ya ku al'ummar Muhammad, fil ilmin lahi ta'ala, shi Allah a sani ne ya san khairul ummata, kuce al'umma mabibiciya. Ba wata al'ummar da Allah ya daga kamar al'ummar manzon Allah. Mun sami girma saboda girman uba. Ubanmu ya yi uban kowa, manzonmu ya yi manzon kowa, haka ƙur'aninmu ya yi littafin kowa, haka mu ma mun yi kowace al'umma. Alfarman manzon Allah muka ɗaga kowace al'umma. Allah ka sa ya mu ci wannan amfani. Menene da ya kawo muku kuma ayyukan da Allah ya ɗaga ku aka sauran al'ummomi? Allah ce duk kun yi al'umma ta gabata ukhrijat lin-nas, wanda aka fi bayyana ita cikin mutane. Daga cikin dalilan da Allah ya ɗaga ku, Allah ce ta'amuruna bil ma'ruf shar'an, kuna umarni da abin da shari'a ta sani, kuna wa'azuka da shiryar da bayan Allah da karantarwa. Yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1440 da yan kai da barin duniya, amma duk sahiyar Allah ana nan ana karanta da mutane addinin Allah. Da an bar wannan wa'azukan da karantarwa da addinin Allah bai kawo gare ka ba. Sauran annabawa suna mutuwa da a wasu ta mutu, amma Allah yawa wannan addini albarka da kariya daga rai shekara 1000 da bar mai wanda ya kawo shi da 400, amma addinin bai daga bai ja da baya ba, ci gaba ya kai. Kullum yana tafiya duk da tarin makiya da agare, duk da maɓannatan da agare, duk da ciki ne da azzalumai da cike ciki don su ɓata addinin, duk da shaidan da ya yi tsayin daka sai ya ga ya halakar da al'umma, amma Allah ya kare wannan addini har yau yana nan yana tahiya, babu mai taimako sai shi Allah. Allah ka taimake mu da riko da shiya. Allah ce kuna ta'amuruna bil ma'rufi, kuna horo da alheri, kuma watan hauna anil munkar, kuna hani daga munkarin abu, abin da shari'a ba ta so. Na gaba wa tu'min billahi, kun imani da Allah. Walastu mislul ladina tafarraqu, ba ku zai ila wasu gaba kuka rarrabu ba, wa ikhtalafu suka saɓani min ba'di ma ja'ahum bayyinat, bayan hujjoji sun zo musu, amma suka raba kai suka watsa addinin su suka kama beson rai. Kenan mu ma raba kai da son biyar rai yana rusa wannan addini. Amma Allah ya mana gaman katar, duk yadda wasu al'umma suka ja da baya suka koma suna faɗa da gaskiya, to Allah yana ɗaga sunna shi ko wannan lokaci da sannan addinin Allah ka ci gaba. Wa huwa muttabaqun bi qawli, wa ga aya tana haɗe da waccan aya da cewa wa ammal ladhina bidat wujuhuhum. Allah ya ce walau amana ahlul kitabi, da dai ahlul kitabi sun yi gaman katar suka yi imani yadda kuka yi imani kuka riƙe littafin Allah, Wa amaru bil ma'ruf, suka zan horo da alheri, wa nahau, suka hannu daga munkarin abu, kama amantum wa amartum, kamar yadda kuka yi imani kuka yi umarni, wa nahaitum, kuka zama masu hani. Inda su ma sun yi wasa mai irin haka, lakana khairan lahum, da yau zama alheri. Da jaye da suke yi da gardama da kullum hada da addinin Allah, suna ci da dukiya mai yawa sai sun race addinin Allah, kuma addinin Allah na tahiya ta kullum ci gaba ya kai. Yanzu sun shigo ƙasashen duniya suna hada da addinin Allah, shi ko addinin musulunci ya koma can ƙasarsu yana ci kamar wutar daji. Ba inda aka shiga musulunci yanzu kamar ƙasashen Turai, amma su annan suna hada da shi a ƙasashen musulmi. To shi addinin Allah kamar maciji na haga ne ƙwace ƙasa, kwamarcin maciji kana gani ne kamar tsumma, to sai ka ji a haɗa kai kanka wata rana sai ya baka tsaro ko kana imai sanda ka ji har sanda ka gane ƙarfi ne. Amma in ka wuce wa ka sai ka wuce lahiya lau. To amma wanda ya ce zai faɗa da addinin Allah, to sannan na addinin Allah zai ka baka. Sanda ka ce za ka karya sunna, sannan sunna ta baka. Yanzu abin da ya faru Kano, an ce ba a taɓa shiga sunna ba, ana barin ɗariƙa ka bar yanzu. Ɗariƙa Kano mutuwa ɗaya ɗan tana yi. Allah shi ƙara, Allah ya ƙara gane mutane su gane ɗariƙa kafirci ta, babu addinin, babu Allah ciki ta, babu annabinta. Saboda an ce a zo, su sun yi ta zanga-zanga a to ai mujadala, an ce ai mujadala, sun ce kun ba zuwa. Shi mai gaskiya na gudun haɗuwa? Abdul Jabbar da aka ce abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne, da aka ce ai muƙabala ba a tahi ba, wa'yanda suka ce a yi su sun ka tai. To ku an ce a yi sai kuka ce kun ba ku zuwa. Daga baya dai aka jaya, to sun bar mashi, su sun bar mashura. Shi shura ha ƙara ko ku ƙara? To alhamdulillah, duk da 'yan ƙura da 'yan son kai da suka shiga, Allah dai ya bayyana gaskiya, kuma kowa ya ga abin da ya faru. Sun fara hitar da 'yan social media ɗinsu, sai su katso inda tara yau yake cewa yana godiya gare su, su 'yan kwamitin shura bisa shawarorin su gaba ya kuma shi gode, sai su ce sai su kara shi. Wato kun gaskiya ta halinta, wai ya ba da hankuri. Ai makiya Allah bai jin kunya. Abin gada za a sa gaba ɗai sai ga an hitar da ni da na gane ban yadda ga zuciyata ba, amma da na ɓaci. To muka fara ga wanga abu, amma wallahi ban yadda ba ni, saboda abin da an babu shi ake ce ma kawo ka rasa kawowa. Kuma ban tsammanin wani gigita ahalus suna ta kai shi har yau ba mu kai can ba, kuma ba mu fatan mu kai a ce ahalus suna ya hau littahi ya faɗi abin da babu. Duk abin da ka ji mun ce suwa da na yi, wallahi da ce mu in ka ci kaɗa zo ka kawo ma littahi. Amma ka ɗaya tsira ma kiran ƙarya saboda mi za a buɗa? Ba ɗariƙa ta sha mana kai ba, ba Tijjani muka damuwa da shi ba, shi ta zama da Tijjani da shehantaka ta yi. Amma ho a ɓayar da addinin Allah shi an matsalar mu da kowa. Shigarka aljanna ba ta hana za ta shiga, shiga ta ba ta hana ta ka shiga. Amma mai da mutane suna bautar wani Allah da sunan Allah na wannan zalunci an ba mu kallo ko haƙyali. Kuma gaskiya ta bayyana. Dalilin wannan da gamo da aka suna ganin kamar kashe musu za a yi wannan turayen a huta, sai zan suna ta kaɗoka, sai masu kuɗin da talakawan da waɗanda adda hankali suka a to mutanen gana mu ko ashe haki da suka zama gare. Yanzu sun ce babu abin. Turayen ya zo yana jan nassi ƙarara gaban kowa ana gani. Yanzu mallamin ka ce babu shi, aka zo aka karanta da mallan da ya ce babu da kuma wanga ɗayan biyu, wa in ma malam ƙarya na ashe ba malami ba ne, jahili ne, wa in ko azzalimi na bai hudin gaskiya. Tunda abin da ya ce babu an karanta, babu wahala ka ce za ka rufe gaskiya. Bar gaskiya gaskiya ta, ko ba ka binta ita gaskiya ta, abin da ya faɗi gaskiya ne. Amma dai ba haka buga su mu faɗi ba, shikenan. Amma ka ce babu gaskiya kuma abu da a ganin ta, ai an kunyata. To galibin shehunan ɗariƙa sun bar karatu. Falala ɗaya aka ba su a tara mutane ana gaya musu darajar shehe da darajar Inyasi da karama Inyasi, ya hau jirgi, jirgi ya yi kaza, Mai kuru-kuru ya yi cuwa-cuwa da mai ya yi mai shi na taɗa muku falalatai. Abinda Allah ya aiko muna littafin Ƙur'ani sunna manzon Allah, shi ya kamata a koya mu al'umma san hanan Allah da umarnin Allah, ba a gaya muna falalar shehi ba. Shin sanin karama shehi tana ƙara muna mita ƙara ma? Akwai wani Farfesa da muna karatu tun lokacin digiri 2005, aka zo ana magana lokacin ana wani rikici, sai ke cewa kai da Allah mu yan dariƙa ne, ya ce amma ku wallahi babu komai gare ku, ce sai ku haɗe kuna ha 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 da jibi za ka yi, ya ce laula izaliyun wallahi la halakal ana, wallahi dan dariƙa na da kai ne ce haka, ya ce wallahi ba da yan izala ba da halaka duniya ta al'umma sun halaka. Ya ce suka wazi suka ce wa yi suka ce kuka da ku tarkuwa ha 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 da me ha ya ce tabi ne yanga ai dole masu suka kowa haka gaskiya guda ce.
Gaskiya ƙwarai.
Mu littafin Allah muka buɗa muna fasara abin da ke cikin shi. Ko wahami ko kuskure mun kai sai daga ce mun yi kuskuren fahimta da amma littafin Allah da muka karanta. Amma kalla suka gani kowa bai littafi gaba da tsaye yana haka wasu da falala da karama. Amma turayen Allah ya ƙara mai albarka, dalilin wannan tasa ya ƙara ɗaukaka, dalilin wannan suna ta ƙara ɗaukaka. Jawahirul ma'ani a ƙara kakkaɓe mai ƙura turayen a cigaba da karatu dai.
Na'am. Allahu akbar.
Kakka bari.
Na'am.
Shi na Abba Hassan suka son a bar karatu, to za a ci gaba da karatu ne a ƙara yi.
Na'am.
Allah ka taimaka.
Amin.
Allah ya ƙara karewa, kuma sunna Allah ya ƙara ɗauka ta. Yadda Allah ya ƙasƙantar da bid'a, Allah ya ƙara kawo rusa ta. Abinda muka kira ga kwamitin shura, sun yi nasu ƙoƙari, amma ahalus sunnan Kano sun rubuta koke, su ma sun kai. A yi adalci a dibi koken da ahalus sunnan Kano suka kai, a kirayi mai hankaka da mai raƙumi, su ma a tsare su kawo littafi.
Na'am. Na'am.
In an yi haka, gwamnatin Kano ta yi adalci, kwamitin shura ya yi adalci, kuma ya ɗauki zama ne na uba. Amma in ba haka ba, gwamnatin Kano da kwamitin shura azzalumai ne, kuma Allah ya la'al azzalumi duk inda yake. Azzalumi Allah ya ɗebe mai albarka.
Amin.
Adalci a kiraye su yadda aka kira Tirayim, su faɗi wani littafi na an ka ce in an kai mulkin annabi raƙumi na.
Gaskiya ƙwarai.
Nassan hadisi na koko magana wani malami ce. Hankaka annabi a musunta annabi daga hankaka, a faɗi wani littafi na. In an kai haka nan an yi adalci. Allah ta'ala ya samu gane. To sannan za a ƙara gane cewa sunna sat bid'a. Allah ta'ala ya taimake mu. Allah ya ce da ya zama musu alheri lakana khairul lahum minhum mu'minuna. Amma cikin Yahudawa akwai masu imani ka Abdullahi bin Salam wa ashabu jama'arsa, wa aktharuhum fasiqun, amma mahiyasu fasiqaina ay alkafiruna li adam alqiyam bima umiru, dan ba su tsayu ga abin da an ce su ba, min amri bil ma'ruf, su zan horo da alheri, wa nahyi an munkarin, da hani daga munkarin abu. Allah ya ce
لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kan natsar da masu imani hankalinsu ya ƙara natsuwa. Sharrin da Yahudawa haƙullawa ga musulunci da musulmai baya iya tasiri ga taɓa masu imani da komi, kuma bai cutar da su ta kowace huska. Allah ce lan yadurrukum ay al yahud, ba su cuta muku ya ma'ashar muslimin, ya kuma musulmi, bi shay'in ta kowace huska, illa adhan bil lisan, sai dai zagi, ai muku kazahi, a ce kuma kusan annabi, a ce yan kaza huke, a ce yan wahabiya, komi cewa aka yi. Don Allah mu da ka riƙon hadisin manzon Allah mu aiki da shi, muka ce sai annabi ɗai, da kai da kace abi shehi wa a masoyin annabi. A wai in ka ji mutum na da'awar hina son ka, ba masoyinka na gaskiya ba. Masoyinka na gaskiya ba sai ya haɗa ma yana son ka ba, aiki gwada ma yana son ka.
In alheri ya samu shi a gaba, in sharri ya samu shi a gaba, kowa bakin ciki yayi ɗaya kare ka. Yanzu ɗanka sai ya koma ga tita cewa ina son babana, ina son babana, ina sai ya yi wannan. Amma mai mana hakin suka cewa mu wallahi masoyin wani muke, dan shi na da abu ne ba shi sauka masa kuje da ka gani gaban da kai aka ɓaci ne. Don haka mu an masoyan annabi, mu ba sai mun yi tallan muna son annabi ba, taɓa annabi ka gani.
Yawo. Kwarai.
Mu sallan mu annabi, azumin mu annabi, hajjin mu annabi, ibadun mu gaba ɗai annabi, aqidan mu annabi, ibadar mu kowace iri annabi, rayuwar mu gaba ɗaya ba mu da wani abin da muka so mu koyi sai ta annabi. Suturar mu ta annabi muka yi. Faɗa min su ina ta annabi take. In shehe ka gani huska kamar huskar mace ko wani ya yi shi alamar garje tal tal tal, wai shehe na ba rawani ba geme. In ka ga za a ga rawani cuwa-cuwa za a yi, a kama mundawa ana wani abu ana dodo don a hirgita 'yan siyasa da ba su da imani. Ah, in ga da imani to ka buƙatar rawani, hujja aka buƙata.
Gaskiya ƙwarai.
Ko da shat mutum ya ba da hujja, ai hujja ce.
Kwarai.
Amma dan kai katar rawani a wasu zaɓu, yaro bai san zaɓo ki da ko? Ko ga zaɓu. Duk kare suka kamar ɗan da fara buzu. Ina ma ganewa ilimi ga karatu ga littafi yake.
Kwarai.
A karanta shine ilimi, ba wai katar rawani ba da babban manyan rigoni mallam mutum wani jika in an ka daka bai ruwan sama wallahi bai daga da suwa. Ya sa riga ya aza wagga, ya aza wagga, ya kawo ga alkiba ya zuba ya aza hina huci kamar kamarci, wai shi alama ilimi. Wannan ta cuwa cuwa ce.
Gaskiya.
Mun shiga mota ina dan shekara 10.
Eh.
Mun ga shiga mota daga Birnin Kebbi zuwa Kamba.
Na'am.
Ina tare da jacket, na sa jacket ina na sa, sai na zo ga mota, sai direba ya ce, sai aka ce sai ga wani malami ya zo, sai aka ce ɗalibai ne guda huɗu su koma su shiga can baya, fijo fiko ta da su can baya, sai aka ce ba da kuɗin mutum biyu. Ashe ni a ciko ka san mutum uku aka sa can baya, tunda ni yaro na sa can mu be kenan. Shi ko malam ya zo na gaba gaban fikon, ni ko aka to aka ce a shiga mota, sai ce a ni tsakiya zan shiga, aka ce a ni san na tsanan ce a ga mutum huɗu can su shiga, in shiga nan biyar da ce a ni ban shiga can. A to kai a ci ko malam an karga ma, ce to ni bai yadda haka ɗaya shiga huɗu a mace ni.
Gaskiya.
Malam da katon alluna da baki da tawada da katon rawani, ni dai na zama da jacket ɗita. Ɗan kamar shi ya lallaɓe na, ya lallaɓe na, na ƙyadda. Sai koma inda me aka ce mishi direba ya ce yaro na ya ƙyadda ha. Sai direba ya taso hasali sai ce kai, ya ce dibani na, nace na dibe ka. Sai ce ina ce ka shekara, mallan na ce ka shekara, ɗan kamar ce ka shekara. Na ce da kai da ɗan kamar da direba duka ba za ta hiku gare ni. Abinda ka ce kuɗin mota da ka ce in basuwa sunan baka ba mu da siwa gare ka ba. Inda aka so a sani ba shiga ban yarda kuɗi a matsa. Sai direba ya tsaye. To in ka kada hujja ka tsoron kowa. Sai ya tuka tuka tuka. Sai aka koma ci aka ce to mallan yanzu hiba da rabin kuɗi da an ka rage mai su su ɗauki su cika mai rabi, duk da an riga dai an haka. Dole an ga sani tsakiya maka kama hanya. Da tashi da tasha sai an kama ɓaci da. Dan boko na dan iska mana mutunci wasu cikin. Ɗaliban ka na kanta da shiya. Ki ɗan iskan manza da shi. Direba ɓaci da haƙƙin shi da shi da malam. Ni ko kallon su ɗaya ne kai. Dage ni ba ɗauki malami malami na ba. Ɗan cibana. Muna kai har kai kwana kalgo. Mun kama haya kafa sun ce shin wayo an malam. Dan cibbo kahiri mushriki. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra. Ka ce ma dan sihiri, ka ce malami na. Sai malam ya shiru bai shiru. Sai na gara mallam buhuna. Ai mallam sai na gama hada larabcin da ba a dai wuce. Ni sake zare na. Sai na kusa garin nan sai ce kai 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 kai, ya ce in kai bar haka nan, Allah shi ma albarka. Ya ce wallahi da mun sani kai ka shiga gidan gaba. Ashe kai malam. Sai ga mallam shu daɗa shi koyi a sace yaron kusa ku ci amana tai. Kun sahibu kun sai ce ba hidan zan ta za a yi za a motsa tai.
Kuma kun kibari ne kuma to yanzu ya gwada muku ba kahari na ba, ashe ku aka hare. A sai aka shu har ma kai kan magana mota ta shu, kowa bai mai wuce ana kai kan ba, shi bai san jikka ta cika take ta bukatu na kawo da kan ba. Yanda ya buɗe ya ce mashi but ni zo ɗaukar jikkata, ya yi mu haka, ya yi mu haka, ya ga kahari da hujja tun dan boko ne kahari. Allah ya sa mu gani don haka kace tsoro ba wai katon rawani ba, hujja. Musamman kai tarayyam a haɗa da manyan manyan shehun nan rawani walwale wallahi. A gane ba ilimi ne gare su, yan damfara ne. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce cuta su ba ta damar da ku, duk zagi da cuta bai rage muku komai. Wa in yuqatilukum, in suka ce su yaƙe ku, yuwallukum al-adbara, za su juya su ba da baya, munhazimina suna karyayyu, sun malayan saruna ba su mai taimaka alaiku akan su, su ba mai taimaka musu akan ku. Bal lakum nasru alaihim, ku adana nasara akan su. Allah ka taimake mu akan makiyanka. Allah ya ce
ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana ɗabi'u Yahudawa yadda suke a wajen Allah, da yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya la'ane su dalilan ayyukansu da kuma mummunan ɗabi'unsu na halayensu. Allah ya ce duribat alaihimul zillatu, Allah ya buga ma Yahudawa kaskanci aina masu kihu ko idan suke duniya, ai haisu ma wujidu, duk inda kaga ba Yahudi kaskantaccen Allah na, fala idza lahum, ba su da izza wala tasam, ba su da kariya daga Allah, illa ka'inaini, sai wasu zo abagu bi hablin min Allah, sai wasu kai alƙawali da su da musulmi don Allah a ba su zauna, ai bi ahadin bi an yaslamu fatanzalu anhum zilla, sai sun miƙa wuya sai Allah ya ɗauke musu wannan ƙasƙanci. Ko wa hablin minan nasi, ko suka ɗauki igiya alƙawali da su da mutane, suka zauna lahiya da yarjejeniya da ba su jizya da za su biya, ai almun masu imani, wa hum uhuduhum ilaihim, alƙawarin za su kullawa da masu imani min amana amana ala ada za su ba da jizya. La ismata lahum ghayra zalika, babu wani kariya da kwarjini ga Bayahudi in ba haka na ba. Wa ba'u ay raja'u bi ghadabi min Allah, duk inda Bayahudi yake ya tafi da hushi daga Allah, Allah na hushi da shiya. Wa dadibat alaihimul maskana, kuma Allah ya dora musu alamar talauci. Allah wannan kaskanci Allah ka bayyana shi ga Yahudawa wanda bani Isra'ila, ka tarwatsa su ka rusa su. Wa hiya anna al-yahuda yazharu min nafsihi al-faqara, shi talauci yana bayyana ga jikin Bayahudi, wa in kana ganiya mu'sinan, ko mi wadata tai sai ka gane da yan tuwaye kamar wanda an hige maka gashi, kuma wata biloniya annan. Zalikal almadhkur, dalilin wannan abin da an ka ambata min darbil zilla, na buga musu kaskanci alai kasa wal maska talauci wa gadabillahi da hushin Allah, bi annahu ay bi sabi annahum, dalilin cewa su kanu yakfuruna bi ayatin lahi, laihukan su dai daga ciki akwai kafirce mu ayon Allah. Bayan wannan wa yaqtuluna anbiya, suna kashe annabawan Allah bi gairi haƙƙin, ba hujja. Babu wata al'ummar da ayyan ta'a da irin Yahudawa. Mu yanzu na yanzu musulmi suka kashi waɗancan na je uwayensu annabawan Allah su kisa. Zalika kafurun bi ayatillah, dalilin da ya sa musu ja musu kafirce mu ayon Allah, wa qatlul anbiya da kashin annabawa, bima asau amrallahi, dan su sa umarnin Allah, ai bi sababi isyanihim, dalilin saban Allah su, isyanin sababul kufri, saban Allah shi ya ja musu kafirce mu Allah, wal qatl da kashin annabawan Allah, wa huma suko kashin annabawan Allah da kafirci sabbaba su suka dalilantar da gadabullahi hushin Allah akan su, wa darbul maskanati alaihim, da buga musu alamar kaskancin talauci. Wa kanu ya'taduna, Yahudawa yan ta'ada ne, Allah ya ce musu yan ta'ada ne.
Yatajawazuna al-halal ila al-haram, suna tsallake halal su koma haramun. Allah ka saya mu cikin rahamarka. Allah ya ce lokaci yayi. To abin da kuka sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, ka ba mu ikon aiki da shiya. Kurakure Allah shi gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allah, wannan haɗuwa ta mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka san muna da bukatu daban-daban. Allah, kowa adda buƙata ɗaya da ɗaya kuma Allah ka biya mai ita. A wadda ba ta alheri, Allah ka mai sa mai ta alheri, ka jaye mai ta sharri. Allah, muna da buƙata ta gabaki ɗaya a ƙasar nan. Allah, wannan ƙasa muna buƙatar taimakonka da agajinka da gudunmuwarka. Ka kawo mana shugabanni masu kiyaye tsaronmu da rayukanmu da jininmu, masu sauwaƙa ma talakawa mutum ima gidanai. Allah ka yaye mana 'yan baranda. Allah, waɗanga da aka saye da gwamnoni da waye da aka ba kuɗi da 'yan majalisu don su bi wanda a ci gaba da abin da aka yi na ƙasar ga, Allah duka tara su guda haka kashe su. Allah, duk wanda bai son a gyara ƙasar ga, Allah haka ba shi mulkin ƙasar ga. In hina saman, Allah ya kasai. In bai ciki, Allah ka ƙara nisanta shi. Allah, mai son gyara ƙasar ga, al'umma su samu sauƙi, ƙasa ta koma kyakkyawarta, Allah ko ina yake Allah ya kawo mana shi. Inda bindiga, inda sanda, inda ƙuri'a zai taho, Allah ya kawo mana shi zama alheri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.